Satin can da ya wuce da na yi wa'azi wajen ɗaurin aure, na ce Muslim, Muslim.
Allahu Akbar.
Kyakkyawar kalma ko?
Ƙwarai.
To sai kafirai suka yi ta zagi, wanda suka bugu da giya suka yi ta zagi. Ina ji kuma.
Allahu Akbar.
Kun ji inda na yi zagi ni? To amma na daina Muslim Muslim din ne? Ba zan daina ba. Na ɗauki mai kyau ɗin, na yi kariya da shi. To albashirinmu, wallahi wanda suka zazzage ni satin can ko wanda suka dawo suka daina zagin, suka ce yanzu mu muna tare da kai, dubbai ne.
Allahu Akbar.
Fa idza allazi bainaka wa bainahu adawatun.
بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Fa idan in dai ka bi wannan tsarin na musulunci, ga ci gaba da wa'azi, ga ci gaba da kiran musulunci, ga ci gaba da kiran mutane zuwa ga sallah, ga ci gaba da kiran mutane zuwa ga azumi da zakka da aikin haji, ga ci gaba zuwa ga maza da mata mu zama masu kunya, mu zama masu tsafta, mu zama masu karatu. To allazi bainaka wa bainahu adawatu, wancan da ya bugu da giya, da wancan arne da yake gurnani a gunki, da wancan da yake zagin Allah, yake ce Allah uku cikin ɗaya ne, sai masu rabon ciki sai Allah ya kawo musu tunani. Gashi a wancan lokacin tsakaninmu da su adawatu, gaba, ƙiyayya. Da suka saurari abin a nutse, sai suka yi ta tuba suna musulunta. Sai ka ga mai zaginka a wancan sati ya dawo mai kare ka a wannan makon. Kai ka ce ka annahu waliyun hamim, kaman dama masoyinka ne wanda yake jin ƙuna in an zage ka. Wannan ta faru ko bata faru ba? Mun ji daɗin hakan ko ba mu ji daɗi ba? To wanda dai ya ta zage-zage lokacin da bai gane ba, yanzu Allah ya ba shi ganewa. To Allah ya saka muku da alheri. Mu kuma da muka tsaya akan gaskiya, Allah ka ƙara mana albarka da alheri. Rabbana la tuzigh qulubana.